Sanadin kenan, littafi na bakwai. Lallai kam Laila dai rasa abin cewa ta yi lokacin da Hajiya ta mata maganar wai za a bar Amina a ƙarƙashin kulawarta. Ita ina za ta iya da wannan wahalar? A cikin watannin nan da ta yi ta saba da hutu ya bi jikinta ba kaɗan ba. A littafi da ya gabata kuwa, in dai ba na manta ba, cikin littafi na shida inda muka kwana kenan, a halin yanzu a cikin na bakwai za mu ci gaba. Gashi shagon kayan nan nata na mata da take ƙoƙarin buɗewa ma, ina ta ga lokacin aikin wahalar 'yarsu. Cikin zaman nan nata da ta yi a Bauchi da Abuja ne take bin Ma'aruf lokaci zuwa lokaci. Ta yi ƙawaye matan abokansa, idonta ya ƙara buɗewa, take ganin karatu ma wahala ne in dai an samu abin yi. To shi kenan dai. Ma'aruf ya cika mata alƙawari, ya bata jari kuwa inda ya alƙawari, motoci sai wadda ta zaɓa take hawa. Ga dan ƙareren gida da ita kaɗai ne a cikinsa, ta juya yadda take so ranta. Ma'aikatan gida duka yanzu tsoronta suke ji, domin kuskure kalilan za ta ci maka mutunci. Idan danginta na ƙauye suka zo, cewa za ta yi a ce ba ta gari, domin ba ta da lokacinsu, har innanta kuwa. Amma tana mata aiken kuɗi duk da abin buƙata zuwa inda take ne dai bata lamunta ba. Wannan sai ƙawayenta mata 'yan majalisa da matan ministoci da suke aiki, sai kuma maganin mata sababbin fitowa na maƙudan kuɗaɗe ne da take yi, kuma suna ganin alfanunsu, tun da dai suna ganin yadda suke ɗaga wa mazajensu hankali, yadda suke ba su dukiyoyi babu shamaki akan komai. A gefe guda kuwa, Hajiya ta turo musu da maganin gargajiya tun daga Maraɗi ta jihar Nijar. Sun fara yi wa Amina magani. Wayo Allah. Maraɗi ta Nijar sun fara yi mata magani tsawon kwanaki 10. Amina dai bata miƙe ba. Ma'aruf ya sallame su suka tafi inda aka samo wasu daga ƙauren na Moda. Su ma suka buga irin tasu rawar, dai babu nasara, amma dai bakin Amina da ya gicce ya koma daidai. Su waɗannan ne ya ƙara musu ihsani fiye da na baya. Haka kowa ya ta zuwa yana kwasar rabonsa daga wurare daban-daban. Watanni 2 Injiniya Ma'aruf ya ɗiba wa masu maganin gargajiya Amina, lokaci sun cika, don haka ne ya dakatar da zuwansu. Haka tafiyan gaggawa ne ta kama shi zuwa Abuja washe gari, ya bar Amina ƙarƙashin kulawar Laila. Bayan tafiyarsa, Laila ta kira ƙawarta Nazi a waya. Wannan ƙawata ta ne ta yi mata abubuwa da dama wadda aka ɗauko daga asibiti aka dawo min da ita gida, wani zan yi jinyanta, gashi abubuwa da dama ta gallabe ni, na kasa gane me yake nufi. In bar harkokina da ke gabana in zauna da ita kenan ko yaya? A famfas take kashi da fitsari, ina zan iya wanke ta? Abinci a baki, wanka sai an yi mata, brush sai an yi mata. Na rantse da Allah na zai ba zan iya ba, ya zan yi ne? Nazi ta tuntsire da dariya. Ki bar ta kawai da masu aiki, ki ta harkokin gabanki. Masu aikin gidan nan duk maza ne, gashi yarinyar mace ce. I'm confused, ki bani shawara. Na baki aikin ce ba haka ba. Ina ruwanki da wani batun maza ne ko mata ne? Ba biyan su ake yi su yi aiki ba, kuma me za su yi ɗauka a jikin shanyayye? Ke dai ki rabu da ni, ina da abin yi yau a kwantena. Kwantena ta za ta iso in taki sai jibi, mu wuni lafiya. Nazi ta kashe wayarta. Laila ta tashi zuwa ɗakin Amina, wadda don a matsayin nan kuwa yana kallon ɗakin baccin babanta. Ma'aruf yadda ya tsara gidansa na Bauchi kenan, babu space na ƙarin mace. Ƙaton falo ne wadda daga shi sai Aisha, ga ɗakinsa, ga na Aisha, ga na yaran da za su haifa, yana kallon ɗakin baccin su. Kicin da store ne a ƙasan benin da suke da wani ƙaton falo wadda ciki wanda falon da yake cikin sama da komai, sai ɓangaren ma'aikata da yake waje kusa da gate ɗin gidan ɗin. Ɗakin da ke falon ƙasa kuwa, wadda dan baƙi aka yi shi, wadda ya zamo na Laila a yanzu da na yaran dama can Amina ne tun mahaifiyarta na raye. A halin yanzu kuma ta baro gidan, ta baro gadon asibiti, sun dawo da ita gida inda ya rufe ɗakin Aisha. Laila ta daga ido tana kallon irin tsanar da tsarin da aka yi wa ɗakin nan. Ɗaki ne na 'yan gata wadda aka kashe wa dukiya ba kaɗan ba, kamar 'ya'yan Turawa haka ya tsara shi. Ga wani gadon yara mai matattakala, ga teddy bears ɗinta a wurin a gefe, ga computer game ɗinta da duk wani nau'in kayan wasa, ga komai nata na cikin ɗakin, komai light blue ne, light blue and pink. Toilet ɗinta kuwa ba a magana don kyau saboda sha'awa, komai nasa na daban ne, sai ka rantse ɗan shugaban ƙasa ne. Na kai wani mugun baƙin ciki ne ya ƙara kama ta, ta sa hannu ta shafa cikinta. Ita har yau ko kyankyaso bai shiga ba. Ta kawo da ta kawo su nan ɗin ma me ya rage? Da ta rage takaicinta ma. Ta ɗaga kai ta dubi Amina wadda gadonta yake kwance. Tana nan a kwance kamar menene, mai kama da ubanta, kamar wadda ya kaki ya tofar tun safe.
Ruwan shayi bata bata ba, inda ta canza bata canza mata famfas ɗin ba, bata ɗauko komai ba, bare ta ɗauko keken da babanta ke sa ta a ciki ta ɗan zaga harabar gidan da ita ko ta samu canjin iska. Ta ƙarisa gaban yarinyar ta ƙare mata kallo tare da yatsa na fuska. Ba zan iya wahalar da ubanki ke yi da ke ba. Kakarki kanta ta gaji ta gudu, shine wai za a haɗa ni da zangongon. Tashi ne suke so in zo in wanke miki kashi da komai. Ta danna ƙararrawar ma'aikatan gidan domin su zo. Mutum biyu ne. Ta ce, ku ɗauke ta ku kai ta toilet, ku yi mata wanka, ku cire mata pampers. Tun ɗakin bai so wari ba. Matasan biyun nan suka kalli juna tamkar masu shawara. Ta galla musu harara da tsawa, ba za ku yi ba ne? Da sauri suka cicciɓi yarinyar nan suka kai ta toilet domin canza mata pampers. Za su soma wanke ta kamar an jefo shi. Ma'aruf ne ya shigo babu zato babu tsammani, wanda ya missing flight ɗinsa na zuwa Abuja ba da son ransa ba. Ashe dai rabon zai ga ɓacin ran nan da bai taɓa shiga kwatankwacinsa ba ne. Da matsanancin mamaki yake duban Laila. Maza balagaggu kike so su tsaraita min, su ga tsaraicin ƴata? Ƴar tawa ƙwalli ɗaya. Laila, ko auren ƙiyayya muka yi da ke, ban yi tunanin zaki haka ba. Ina tunani zaki iya taimakawa mara lafiya. Kina nufin su sanya hannu a private part ɗin ɗiyata? Ban taɓa dukan mace ba kuma bana fata na fara a kanki. Ina sarki. Nan ya shiga tunanin abubuwan da ya faru tsakanin shi da mamanta, wato Aisha, lokacin da take ce ka kula da Amina, ba don na rena kulawarka a gare ta ba, she will need extra more. Yes, she need extra more, Aisha, kuma har abada muddin ina raye kuɗi na aiki, to za ta samu kulawa da gaske gaske. Dama ya tabbata da gaske kula da ya mace sai ya mace kenan. Na lura matan nan so tana son kashe min ya ne, ko abinci bata bata ba. Lallai kam. Haka ya ci gaba da tunani. Ma'aruf yana murmushi, zuciyarsa na hango masa yadda katti maza biyu suka tuɓe Amina a gaban Laila da ta toshe hanci da cike da ƙyanƙyami da take ji. Haka suka rina idanunsa sun rine. Idan har bayanin da na yi maka a baya bai gamsar da kai ba, ban san kuma wani bayani zan yi maka ba. Kana da sanyi da yawa, Ma'aruf. She deserve punishment. Babu komai. Me zai hana ba za ka ƙaro aure ba? Ba ni da ra'ayi, Usman, wannan kaɗai na nema. Wannan ita ma tana so ta kashe ni da baƙin cikinta. Ina ne na ga na batun ƙaro wasu har ma su zo su taru su haukata ni? Besides, ni fa ba ni da idon kallon mata, sun yi mini yawa. Wannan ɗin ma su Hajiya ne suka kallo mini ita, ba su ƙara ba su san kara da kiyashi ba sai ɗaukar mara sani. To mu je a haka. Ni dai da Laila Turaki ka bar zancen nan. Ni kaɗai na yanke wa zuciyata zaman da zan yi da ita. Aurena da ita bai da alaƙa da ɗiyata. Cike da tausayi Dr. Turaki ce, yanzu ni ka bani kwangila in nemo maka mata mana. Na rantse mata ba duka suka taru suka zamo ɗaya ba. Shikenan. Dariya yayi ƙasa ƙasa ya ce, ni fa ba wannan ba ne ba abinda nake so ba kenan. Ka bar wannan zancen. To na bari, in ji Turaki. God bless you, in ji Ma'aruf. Amin. Dukansu suka yi dariya. Zuciyar shi na ta farfasa. Idan da shi ne, wallahi sakin matan nan zai yi, ko da ma a ce gol ko da gol aka kera ta. Yarsa guda ɗaya marainiya mai larura, alhali ubanta ya mallaki duk wani abin jin daɗi na duniya, shine mai alfahari ma. Me alfaharin ki gadaran ki, tuni zan sake gidan ubanki. Sai ya tuno kuma fa Ma'aruf ɗin ɗan siyasa ne, ba komai zai yi ba ya tsira ba da mutuncinsa. Ya nisa amma ya kasa magana, ya katse shirin da cewa, shikenan, ba matsala, za mu gama komai. Inda suka rufe wannan tattaunawar dai, na san ba ku manta da inda muka tsaya ba, muna cikin littafi na 7. A gefe guda ko dama mun waiwayi baya ne a daidai lokacin da aka zo da mota domin a ɗauki Amina a kai ta inda za ta fara aiki. To a halin yanzu mun gama da nan, sai mu dawo zuwa labarinmu. To a ci gaba da labarin na littafin Sanadin kenan. Da kansa ya shiga bayan mota tare da Amina, aka sa mata bel. Aliyu direba, Aƙilu kai direba, da security ɗinsa da sauran masu mara masa baya ne in zai je ko ina, suka ɗauki hanyar Jigawa daga Bauchi. Daga nan ne suka yanke hanya suka shiga Gwaram, inda suka miƙa Jikas. Hajiya ta yi mamakin ganin su, domin kuwa jiya sun yi waya bai ce mata zai zo ba, shi kuma baya so ne ya bar ta ta kwana a cikin zargi akan menene dalilin da zai kawo su a daidai wannan lokaci. Ya shigo ɗauke da Amina a kafaɗun sai kwantar da ita kan gadon Hajiya, ya nemi kujera mai taushi a cikin kujeru ya zauna. Bata tambaye shi ba, shi ma bai ce mata komai ba, inda ta cika shi da abinci kala-kala da ababen sha. Bayan ya zauna ne ya nutsu ya huta ne, ya sauko daga kujera zuwa kilishi ya zauna tankwashe kafafu. Hajiya ta zuba masa ruwa, wanke hannu, kwanon silba.
To menene ya faru na ganka da Amina kuma? Ya ɗan yi shiru yana tunani, muddin Hajiya ta ji halayyar Laila to ba za ta ɗauka ba, balle abin da ya shafi Amina. Ba ta ajiye yarinyar nan a nan kusa ba a zuciyarta. Soyayyar da take wa mahaifiyarta ga baki ɗaya ne ta dawo kanta. Ƙaramin hukuncin da za ta yi shine Laila ta koma gidan ubanta, shi yasa auren gaggawa ba shi da amfani. Shi kuma ba zai labarta mata ba, a tsarin rayuwar shi ba haka yake ba. Tuni ya rufe akawun ɗin da ya buɗe wa Laila, ya yi alkawari ba zai sake zuba komai ba. Ta nemi guminta daga boutique ɗin da ya buɗe mata jarin da ya bata. Kuma ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba da faruwar haka, dan ba wai wani ciniki mai yawa take yi a boutique ɗin ba, saboda tsadar kayan nan sai matan manya ne suke saya. Na kawo Amina wurinki ne saboda zan tafi umra ni da Laila, bayan zaɓe za mu dawo. Masha Allah, to Allah ya ba mu nasara, a je lafiya da lafiya, Allah ya tsare. Ina fata dai kun taho mata da kayanta da pampas. Mun taho da su, suna mota, bari na saya Idris ya shigo da su. Mutane damƙam a ƙofar gida. Hajiya Saude suna jiran fitowarsa a ƙofar gidanta. Yau dai duk uzurin da suka zo ya sa a ransa zai saurare su, zai musu maganin matsalolinsu, ya roƙe su su yi wa Amina addu'a. Ba a san tsarkin bakin mutum ba. Falon Baba Liman ne na saukar baki aka buɗe masa saukar baki. Jama'a suka shigo da security da sakatare Idris suka shigo nan, al'umman Jikas suka yi ta shigowa ɗaya bayan ɗaya suna faɗan matsalolinsu. Idris na girgo abin da za a yi yana ba su daga jaka inda suke sa hannu suna karɓa suna addu'a. A ƙarshe ya nemi da su yi wa yarinyarsa Amina addu'a, Allah ya sa tana da rabon sake taku kafafunta a doron ƙasa. Ai kuwa Amina ta sha addu'a, har ‘ya'yansu ƙanana sun yi wa Amina addu'o'i a makarantun allo. Daga Jikas kai tsaye Abuja ya wuce da muƙarrabansa gidansa ya wuce inda ya manta da wata Laila. Bayan ya yi hutu ne ya samu abubuwan da ya kamata, inda ya ibada ya nitsu ya kama shi ya komai, ya roƙi Allah idan mulkin nan alheri ne a gare shi Allah ya bashi nasara, idan ba alheri ba ne Allah ya musanya masa da mafificin alkhairinsa. Washe gari ya wuce Saudiya inda ya je umra. A ranar zaɓe ya kama ranar 9 ga watan 9, wadda ita ce ta zo ranar zaɓe. An yi zaɓe an tafka, kowa ya fidda gwaninsa daga manyan jam'iyyun da suka haɗa guda uku, NPC, APP da kuma PCP. Masu maguɗi duk sun iya maguɗinsu, abin da ya kasa maguɗuwa sun yi sun more. In banda sai Jikas, babu abin da kake ji sai Jikas, insha Allah sai Jikas. Baka jin komai daga bakin matasa sai fastocinsa da ake rabawa ana leƙawa ta ko'ina. Hakan sai ke faruwa ta kowane yanki da kuma kowane ward da kowace ƙaramar hukuma da kowace local government da kowace shiyya na cikin garin Bauchi na local government guda 22. A can ne na hango Iliya da Goggo wadda ya jefa wa Jikas ƙuri'a, Dr. Turaki da matarsa Zainabu, Amina da Goggo da Inna Zulai, duk Iliya ya tattago su sun zo sun yi zaɓe wa NPC. Amina ma tana ta mitar Iliya ya sa ta zo ta sha rana babu gaira babu dalili. Ya ɗauko ₦500 daga aljihunsa ya bata, ya ce ga wannan ki sha lemo, wai sanyi, lemun sanyi, ki jiƙa maƙogwaronki. Aina ni kin gama min komai tun da kin kaɗa wa masoyina ƙuri'a. Ta wata 500 ɗin nan ta zo kenan, to ba zan baka ba. Mirinda biyu zan sha mai sanyi, na gaji da kunun ayan nan, mun yi mu yi maza Goggo mu koma gida, yau muna da aiki. Tunda suka dawo da yake akwai tana firi ne, Goggo ta taɓe baki. Haka dai aka gama komai. Bata tanka ba domin ta san me Goggo take nufi. A ganinta a shekarunta na 25 tana da sauran lokaci da Goggo za ta damu kanta ne. Sai ga likita Umar Bolari shi ma ya jefa wa Jikas ƙuri'a tare da matarsa, ƙannensa maza da mata duka. Alhaji Mansur da iyalansa kaf su ma ba a bar su a baya ba, sun jefa masa ƙuri'a. Jama'ar gari kuwa maza da mata duk sun fito sun yi ƙuri'a. A daren wannan ranar aka tabbatar da Injiniya Ma'aruf Habibu Jikas a matsayin wadda ya lashe kujerar gwamnatin jihar Bauchi ta gwamna, sai da aka addu'a ake masa da fatan alheri kan Allah ya taya shi riƙo ya kuma kama hannunsa ya fidda shi kunyar al'ummar jihar Bauchi wadda suka tsaya a ƙarƙashin ranar nan kuwa cikin ƙishin ruwa da yunwa suka zaɓe shi domin ya shugabance su, sai kyakkyawar shaida da suka yi masa a lokacin da aka faɗi sakamakon zaɓe. Shi kansa nan ya sujjada a maƙamar Ibrahim, ji ya kansa ya yi wani irin nauyi, at the same time gabansa yake faɗuwa. Yanayin da ya tsinci kansa a wannan lokaci da aka tabbatar masa ya haye kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bauchi North, nauyin dubun dubatar al'umma ba abu ne mai matuƙar sauƙi ba. Nan ya koma inda ya masauki a Hilton ya yi shirin kwanciya bacci. A nan ne ya kunna wayansa uku Saƙonni ne marasa adadi, ya rasa wanne zai buɗe, sai kawai ya ce akwai na iyaye, bari in fara duba su. Daga nan ko dama bai gaida su ba. Bayan ya yi wannan ne na baba ya fara buɗewa. Wallahu galibu ala amrihi, ka ce alhamdulillahi sau uku. It is done, you are the elected governor. Yadda baba ya faɗa masa haka ya farin ciki ya lulluɓe zuciyarsa, mulki zuma. Ya buɗe na Hajiya, mun ji abin alkhairi. Amina kanta ta yi murna, na gaya mata babanta ya zama gwamna. Allah ya taya ka riƙo, ya kare ka duk inda ka shiga, ya kauda idon makiya da mahassada daga kanka. Amin Hajiyata, Allah ya bar mini ke. Abin da ya tura mata kenan. Daga nan ya kira baba suka hira. Baba na bashi labarin yadda gumurzun zaɓe ya gudana da ruwan masoyan da Allah ya bashi. Ya ƙara da cewa ba na jin ka ta haka Ma'aruf, amma dai ka sani mutanen da za a suke ƙarƙashin ka, ka san kuma mutanen da za ka zaɓa a matsayin masu taya ka. Sai wata wai ita Laila, kwata-kwata ya manta da ita. A yanzu ne ya tuno ashe fa yana da mata a wurinsa, duk da dai bai jin zai iya abubuwan nan haka. Ya tausaya mata, ba masoyinsa ba ne, amma ita dai wannan ya zai yi da ita? Ta zame masa dole fa yayi abin da zai yi. Ya buɗe saƙonta a nitse. Duk da na san fushi kake da ni, ina yi maka congratulation. Ka dawo da Amina, zan kula maka da ita wallahi. Ya amsa da gajeren saƙon da ya yi mata, thank you. A zuciyarsa ya ce ta baya ta rago, da ban san baɗininki ba ne sai na dawo da ita. Haka ya ta bin yan uwa da abokan arziki yana amsa wayansu da saƙonnin da suke nan ba tare da nuna ƙosawa ko girman kai ba, har ya zo kan saƙon Dr. Usman. Monday ɗin nan dai zan yi wa Dr. Amina magana, insha Allahu komai zai zama. Ina taya ka murna, congratulations. Ya sauka filin jirgin sama daga ƙasar Saudiya lafiya. Jama'a jingim suka zo taransa, suka kai shi har gidansa na Bauchi. Laila ne ta san da zuwan, bata ma san da zuwan shi ba. Ta cika gida dam da ƙawayenta ana taya ta murna, kowace tana faɗan abin da take so Laila ta yi mata. Da sun shiga ofis a haka ya tarar da su sun cika masa falo. Jiya ya kamar ya fatattake su, da ya tuno da shi ɗin ɗan siyasa ne, ba shi da wannan dama. Suka gaisa sama sama ya wuce. Laila ne kowace tsallake su ta bi shi. Ita dai ta san dukkansu, daga masu aure har marasa auren nan kishinta suke yi. Wannan handsome gwamna nata ita take da shi ita kaɗai a ranta. Lallai kam, sannan gidan gwamnati za ta koma nan ɗin ma ita kaɗai. Hasada da baƙin ciki ne ya lulluɓe wasu. Gashi kuma tun da ta bi shi ɗaki ta manta da su, ba su gama alƙawarurruka ba ma na mukaman da za su kama, waɗanda za su nema a wajen mai girma gwamna da wadda za ta yi musu, da suka gaji da zama duk suka watse cikin ɓacin rai. A can master bedroom ɗin Ma'aruf kuwa, haƙuri Laila take bashi akan kasa kulawa da Amina da ta yi. Ajizanci ne irin na ɗan adam, amma ba da son ranta ba. Abinka da mata da miji. Ya sauko ya karɓi tubanta, ba komai ba ne yana buƙatar, ba komai ne ba, yana buƙatar ta lokacin ɗin, tunda dai ba shi da wata mata sai ita. Girman kan nasa ba nashi ba ne, amma ba dan zuciyar shi ta yarda da ita 100% ba. Ya manta da girman abin da ta yi masa. Tana nan dai a matsayin matarsa, amma ba da niyya ba wadda zai ɗauki amanar gidansa ya bai wa wannan matar nashi, ko kuma ya yi sharing na wani abu mai muhimmanci daga personal life ɗinsa da ita ba. Bayan gama buƙatar su na rayuwar aure ne, ta bari ta kasa bari ko tsarkake su jikinsu su yi ma ta fara gaya masa abin da ke cinta a zuciyarta. Wato tana so ne ya shugabantar da ya so take ya bata shugabar family support programmer ɗin nan da za a buɗe domin ci gaban mata. Dariya ne ta kama shi ya barsa sosai, sai da ya kimtsa sannan kuwa, kin yi karatun da kin yi karatun ki yadda ya kamata zan yi haka, amma yanzu baki da maraba da ɗan secondary school, tunda ko takardan tsire baki da ita. Laila ta kulu ta san shi da yaba magana ba kaɗan ba a gare ta in ta yi masa abin da ba daidai ba, duk da dai akan ta ƙi ta tsaya ta yi karatu ne, amma a yau ta fi kowace mata zafi. Ta rintsa idanunta ta sake rantsewa sai ya bata wannan mukami in dai maganin mata na aiki kamar yadda su Nazi suka zuga ta. Allah sarki, rayuwa kenan fa. To a gefe guda kuwa, an rantsar da shugabannin Najeriya a ranar Litinin wadda ya daidai da 2 ga watan 2. Excellency Ma'aruf Habibu Jikas ya shiga ofishinsa da nasara. A ƙanƙanin lokaci ya settling na komai, ya settling na Laila. An yi hijira zuwa Government House. Abin ba a cewa komai, domin kuwa wani gamman girman kai da ta ɗauka ta naɗa a kanta fiye da matar shugaban ƙasa. Sun shiga Government House tare, ta ma fita girman kai.
Danginta babu wanda ya isa ya raɓe ta, mahaifiyarta kaɗai ne take wa ihsani, shi uban nata mantawa ta yi da shi. Ƙannenta ma da suke uwa ɗaya uba ɗaya, su Sadiya da Asiya, babu irin roƙon da ba su yi mata ba ta waya akan su zo a yi bikin rantsarwa na tarewa, ta ce samsam ba ta buƙata. Ba ta gayyatar kowa da kowa, bai kamata ba a je. Duk sanda Ma'aruf ya ce ya kamata ta je gida ta gaida iyaye da dangi, sai ta ce masa gobe za a sauke kayan da ta yi oda. Har ya gaji ya rabu da ita. Lokacin da Ma'aruf Jikas ya zo naɗin kwamishinoninsa, inda ya rangaɗa wa Dr. Usman Turaki kujerar kwamishinan lafiya, ya bai wa Umar Bolari special advisor head domin nuna godiyarsa akan yadda ya kula masa da Amina a asibiti. Saura da na jikinsa da abokan karatunsa da malaman jami'o'i da suka yi da ƙawayen Aisha, domin 'yan uwanta ma bai manta da su ba. Sai da ya nemo daga cikinsu maza da mata ba su mukamai akan waɗanda ake nannaɗawa, wadda ya yarda da amanarsu da ingancin kwalayensu. Komai yana tafiya daidai. Mulkin gwamnatin Habibu Jikas kenan, inda ya soma kankamawa a cikin jihar Bauchi. Allah sarki! Idan ba ku manta ba, Amina da Goggo tare da Inna Zulai, wato Goggon Iliya, sun kira ne domin jin wannan magana, inda suka gama tattaunawa. Na san dai ba ku manta da mun yi hakan a baya ba, to flashback an gama. Da duk abubuwa da dambarwa da aka yi da kai ruwa rana, inda Amina ta gama musu bayani za ta kula da kanta duk inda za ta shiga. Zan nuna tarbiyyar da kika yi min, da yardan Allah ba zan baki kunya ba, haka ba zai yiwu ba. Zan kula da komai in har kin bani goyon bayan ki da ƙwarin gwiwa da sa albarkanki. Shekaru 7 ne a karatun jami'a, baki samu wani abu na Allah wadai daga gare ni ba, bare shekara ɗaya da zan yi ba. A shekara ɗaya duk ƙarshen sati ina tare da ke, hidimar da zan yi, na tafi bautar ƙasa a Gombe, duk wannan baki nuna damuwa ba. Haba dan Allah Goggo. Kun ji inda Iliya ma ya yi nashi a ƙarshe, kuma kun ji inda dai da sharaɗin da aka yi. Goggo ta nisa ta dubi Amina ta ce, na amince ki je aikin yar gwamna, amma bisa alƙawari ɗaya da zaki yi mini. Amina ta ɗago da nutsuwa ta dube ta, wani irin alƙawari ne Goggo zan yi miki muddin bai fi ƙarfi na ba? Ki je ki aiki, na amince, amma idan kafin ki gama Allah ya kawo mijin aure, za ki bar aikin ki auren ki. In mijin ya amince ki ci gaba, sai ki ci gaba. Amina ta yi murmushi har kuma tun suka lotsa ta ce, na amince. To alhamdulillah, duk dai na san kun san mun yi da wannan, ba matsala. Haka zalika har yanzu muna nan a waiwayawa baya. Da Allah Amina ki kula. Idan ba ku manta ba, inda ta je ta same Dr. Turaki suka yi magana, inda a ƙarshe a maganganunsa yake cewa ki kula da ita yadda ya kamata as a doctor. Na san baki buƙatar na tunatar miki da yadda zaki kula da patient ɗinki, but wannan patient ɗin ne extra saboda marainiya ce, lafiyar ta matter a lot to her dad. Zai nutsu ne shi kaɗai ya samu nutsuwa wajen aikin al'ummarsa idan ya tabbatar Amina tana kyakkyawar hannu kuma tana cikin ƙoshin lafiya, ko da ba ta takawa da ƙafafunta. Daga yau zan bar jakada a tsakaninku, kai tsaye za ki dinga magana da Excellency idan kuna buƙatar wani abu ko sai ku sanar da shi, ko da na ci gaba ko akasin haka, abin da ya danganci lafiyar ‘yarsa. Be the best doctor and be the best as we know. Ki kawo wayar kin sa miki lambar. A sanye kawai ta sa ta bata, ta sa ta ce, sunan yarinyar Amina? Dr. Usman ya amsa da eh. Amina yar Amina ko? Duk suka yi murmushi. To Allah ba ta lafiya, ya amsa da amin, alfarman annabin Allah, kuma Allah ya sa ta hannunki za ta samu lafiya. Ina addu'ar tukuicin hakan ya zamo naki ne, Dr. Amina. Murmushi ta. Har gida direba ya kawo ta, inda ya ce ta gama shiryawa gobe ta kira shi, zai zo ya shigar da ita gidan gwamnati. To mun dawo labarinmu. Flashback ya ƙare. Na ma mun waiwaya baya kaɗan ne, kun ji cikakken labarinsu. Muna cikin littafi na bakwai, to don haka a littafi na bakwai ɗin sai mu ci gaba da labarin namu. To mun dawo. Ci gaba da labarin namu, Amina ta shige gida da sallama, ta tarar da Goggo da Iliya suna aikin nan nasu na ƙirga cinikin nan. Talatu mai aikin Goggo ne ta karɓi katuwar jakar hannunta wadda duka littattafai ne a ciki, da farar rigarta na likitoci ta sakale a hannunta. Iliya ya yi mata sannu da zuwa cikin karramawa, domin shi fa a yanzu Amina ta zama uwar ɗakinsa tunda albarkacinta ya tabbata. Wata rana sai Jikas sun yi ido da ido da shi, sai ya taka kafarsa cikin gidansa koda da sunan kai wa Dr. Amina saƙo ne. Yana roƙon Allah ya cika masa wannan buri. Ta zauna tare da faɗin, wash Allah na gaji wallahi. Gogo ta ce, ai shi kenan. Aikin sa kai dama haka yake. Iliya ya Ya yi magana cikin muryar shi rashin jin daɗi. Goggo, yaushe za ki daina yaɓa wa Amina magana mara daɗi ne a duk sanda ta faɗa miki wani abin da ya shafi aiki? Mijin nan ba fa ita ta hana kanta ba, don Allah. Allah ne bai kawo ba. Sai shi aure fa da kika gani lokaci ne, ko da Amina ta hana kanta aure, ni shaida ne akan cewa ba ko da a da ta hana kanta, to banda yanzu mazan ne suka ga ba za su iya da ita ba. Allah zai kawo mata daidai da ita, ki daina ganin laifinta dan Allah goggo, ki dinga tausasa kalamanki a gare ta matsayinki na uwa. Shikenan. Goggo mamakin soyayyar da Iliya yake yi wa Ma'aruf Habibu je ka sake, alhali shi bai san da shi ba, shi ma bai san shi ba, bai san yana yi ba, gashi har ya ta shafi Amina. Ta lura tun ranar da aka yi zancen aikin Amina a gidan Jikas ta fahimci Iliya wani girma da kulawa yake ba wa Amina na musamman. A da kuwa kullum sai an raba su faɗa ne, ta san kuma ba dan shi ba ne hakan nan, fi sabilillahi yake ƙaunarsa, irin ƙaunar nan ne na talaka ga wasu tsirarun shugabanninsu. Ta dubi Amina da idon rahama sannan ta ce, sannan ki kwanta ki huta, akwai farfesun kaza, ga gurasan da muka yi nan a zuba miki a ciki, na zuba miki a flas. Amina ta ce, na gode goggo, ta wuce. Iliya ya ji daɗi har ransa. Da daddare Amina ne ta yi tsince tsince abubuwan amfaninta, ta gaya wa goggo gobe ne tafiyarta, direba zai zo ya ɗauke ta. Goggo ta ji wani irin yanayi na kewar Amina da ya lulluɓe ta. Kamar mai nazari ta ce, shikenan, ko shekara za ta yi bata ganta ba, ba wani abu. Amma kawai sai ta ɗaure ta bari, bata bari Amina ta gane ba, domin ta san halinta sare za ta ce ta fasa. Inda ta yi handala ta taya ta haɗa wasu abubuwa ta zuge jaka kawai. Amina bata bari ba suna aiki har suka gama komai da kayan sawansu. Goggo ta ce, ɗauki abinki, idan kuma wanda wando da yan rigan nan ne za su baki, to shikenan, kwashi zannuwanki, kin ji na gaya miki. Ta yi dariya tana mulke zannuwan nan tana jerawa a jaka. Gobe da Iliya za mu tafi ga wajen, ko zai ji daɗi. Goggo bata mata amsa ba, ita kaɗai ta san me take ji a zuciyar nan tata wadda yake cike tab da kewar Amina. To shikenan. A Government House kuwa, washe gari da safe, tun yammacin jiya Aƙilu direba Ma'aruf na Bauchi ya ɗauko Hajiya Saude da jikanyarta Amina daga ƙauyen Jikas zuwa gidan gwamnati. Zuwan Hajiya na farko kenan bayan tarewarsu tun daga bakin gate ɗin kuwa. Ganin tsaron da ke gidan ne da irin rundunar sojojin da ke suke wucewa kafin shiga ciki, Hajiya Saude ta rinka tasbihi a zuciyarta. Tsigar jikinta na tashi idan ta tuno wai duka domin kare lafiyar ɗanta ƙwaya ɗaya ake wannan zaman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ɗan adam ba a bakin komai yake ba idan ta tuno da duk wannan tsaron ba zai hana mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran shi ba. Allah ya kyauta. Rayuwa kenan. A lokacin da aka shiga da ita falo na farko, wadda daga shi ne za su bi har su tarar da sassan masu gidan, Hajiya Saude kasa daure farin cikin ta sai da ta yi hawaye, ta share hawaye da haɓar zaninta tana ganin gidan Ma'aruf na Fati Mu'azu a ƙarshen daular duniya kenan, ashe gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. Tafiyar kamar ba za ta ƙare ba har sai da suka iso ɓangaren Laila. Tana hakimce a kujerar ƙasaita tana waya. Ta ci ado ta gaji, inda ta dace ƙwarai da a kira ta matar gwamna, domin ko can baya ita kyakkyawa ce ma'abociyar ado, balle yanzu da take kan ƙololuwar ni'ima a rayuwa. Shigowar Hajiya da Amina, Hajiya da Amina, Aƙilu na turo ta a kekenta wanda ya katse hirar da take ci gaba ta yi da hiranta tana dariya. Ita dai kawai ta yi wa Hajiya nuni da kujeran zama da hannu ne nufinta ta zauna, ita kuma ci gaba ta yi da hirar nan da ƙawarta tana gaya mata at last ya yarda ya amince da kafa family support program ɗin nan, sauransu kuwa fidda tsare-tsare ne wadda za su yi su watso su kuwa wasu miliyoyi na tashin hankali. Hajiya bata sa hankalinta a hiran ba, amma ganin abin da ta yi mata ne ya ɗan taɓa zuciyarta, ganin karɓan da Laila ta yi musu. Ko kallon Amina ba ta yi ba har ta gaji ta fito daga keken nan nata, ta yi kici-kici ta kwantar da ita akan kujera, ta cire ta da ke bacci ya ɗauke ta, ta yi tagumi tana jiran ta gama. Sai da Laila ta kwashe mintuna 30 tana waya suka yi sallama, ta ajiye waya a gefe ta dubi Hajiya tana dariya. Mutanen Jikas sai yau, har mun so mu yi fushi tun da muka tare ba ku zo ba. Hajiya ta yi murmushi a fuskanta da ya ɗan canza, daga gani zuciyarta ya taɓu. To mu dai ga munan sai yau Allah ya nufa. To masha Allah da sabon muhalli, Allah ya sa albarka. Amin amin Hajiya, bari a kawo muku abinci, wani iri kuke buƙata? Mamaki ya ƙara shigan Hajiya ta ce, kin gan mun nan a ƙoshe muke, har mota muka yi guzurin abinci, ki nuna min wurin ba haya domin na yi alwala na yi wa Aminatu wanka.
Laila ko a jikinta ta danna ƙararrawa ga wani ma'aikaci ya shigo sanye da uniform na ma'aikata, ya tsugunna gaban Laila. Makullin ɗakin saukar baki na farko yana hannunka ne? A'a, baya hannuna, yana hannun Amos, shi yake kula da ɓangaren saukar baƙi. To ku je da Hajiya, shi Amos ɗin nan ya buɗe musu a shigar musu da duk wani abin da ya kamata na kayansu. Laila na kallon Hajiya tana cin tana wani yanayi. Amina da ke shaɓar bacci, Hajiya tana kallon ta, ta yi kicin kicin ta sa ta a kekenta kamar za ta faɗi saboda jikin girma da nauyin yarinyar. Ko ta motsa daga inda take balle ta taimaka mata. Ma'aikacin ya kama keken nan zai tura, Hajiya ta dakatar da shi, bar shi zan tura. Ya ɗauko mata jakar kayanta inda suka zo tana yana biye da ita a baya. Har suka je ɓangaren baƙi daga wajen ginin da Laila take. Tsatsauran department ne da yake iri ɗaya ne sun fi guda 50, amma in aka kwatanta shi da ginin da Laila ke ciki to ƙaramin gida ne saboda ya kasance baskwata ne baskwatansa. Ma'aikacin nan ya yi wa Hajiya sallama ya fita, inda bayan ya nuna mata yadda za ta yi abubuwan komai da ya kira Amos da tun abin da ake buƙata. Hajiya ta shiga banɗaki ta zauna a bakin gado ta yi tagumi tana mamaki, ba wai don ta rena muhallin da aka kata ba, a'a, mamakin canjawar Laila. Farar ɗaya take kamar wadda tun da aka haife ta a rayuwarta bata yi mamakin karɓan da ta yi musu ba, tun da dai ta yi musu magana irin wannan yanayi. Da ka zama uwar gwamna gara ka haifi matar gwamna. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya, amma anya fi sabilillahi ita ɗin ta cancanci tarba irin wannan? Ita ce ta kuskuro akan yarinyar nan da me ta rage ta tun bayan da ta haɗa ta aure da Ma'aruf na kulawar sirika ga sirikarta da ta yi mata wannan tarba da baƙon da ma bata sani ba za ta yi masa wannan. Lallai kan akwai lauje cikin naɗi, mulkin giya na ɗibanta. Ta tuno da rayuwarta da Aisha babar Amina wadda nata ɗakin shine masaukinta, sai hawaye zubo mata sharshar. Ta kunce haɓar zaninta ta share. Ba za ta iya tafiya ta bar Amina a hannun wannan yarinya ba, sai dai babanta Liman ya haƙura da aurenta kawai. Baba Liman ya haƙura da auren nan ta zauna da ‘yarta. Da wannan ta miƙe tsaye kawai jiri ya kwashe ta, ta koma ta zauna da sauri tare da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Har sai da komai ya lafa ya daidaita ta shiga ta ɗauro alwala ta zo ta yi nafilfilu bayan ta rama sallolin da ke kanta ne da baccin da ta ɗauko domin samun nutsuwar zuciya. Ta buɗe jakarta ƙarama ta ɗauko Panadol ɗinta ta sha da ke wurin ɗin kuwa. Bayan minti 10 ƙarfin jikinta ya dawo. Ta ɗauki Amina ta yi bayi da ita, ta gyara ta da ruwan ɗumi, ta tsarkake ta, ta yi mata wanka, ta fito da ita, ta shafe ta da mai, ta sa mata kaya da sabuwar famfas, ta ja ta jikinta ta kwanta domin huta gajiyar nan da suka zo. Tana jan tarbi tana hailala tare da addu'a a cikin zuciyarta, Allah ya sa ba zaɓen tumun dare ta yi wa Ma'aruf ba saboda yanayin da ta gani, don ta san halin ko halinsa, kowane yanayi yake ciki ba zai faɗa mata ba. Yana da damuwa akan kowa balle iyalinsa, sai dai ita idan ta gane wa idanunta. Ƙarfe 10 na dare ya shigo gida a matuƙar gajiye, ko ruwa bai sha ba ko zama bai ba don ya huta saboda zuwan Hajiya da Amina da ya tura a ɗauko su, ko zai samu nutsuwa a ran shi. Alhamdulillah. To shikenan. Duka duka a nan zan huta littafi na bakwai, sai a min uzuri mu je zuwa littafi na takwas. Fati da Sara, da fatan dai kina biye da ni, kin ji inda labarin naki yake, sanadin kenan. Don haka sai mun haɗu a littafi na gaba, tare suke, ku nema kawai.